To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda aka sani, wannan shiri na Tattaunawa shine da kan gayyato muku masana da ƙwararru da suka da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro da dukkan ɓangarori, musamman malaman addini, sarakuna da makamantansu, inda mukan tattauna da nufin ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallonmu a wasu lokuta, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe na saba gabatarwa. To a yau ma kamar kullum a cikin wannan zaure a wannan rana ta Alhamis, za mu yi duba ne akan dambarwar siyasar jam'iyyar NNPP, wato mai adawa a Najeriya. Akwai wato rigingimu da cece kuce masu yawan gaske da suka fara tasowa, musamman tun daga wato shari'u da kotuna daban-daban suka gabatar akan ita jam'iyyar, da kuma wata wuta da take tasowa daga jihar Kano a tsakanin jagorar ita wannan jam'iyya, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, da kuma wasu 'ya'yan jam'iyyar da suka fice daga tafiyar Kwankwasiya, da ma maganar da ake ta Gwamna Abba Kabir Yusuf. To don warware zare da abawa, mun gayyato matashin ɗan siyasa kuma wanda ya saba fashin baki kan harkokin a yau da kullum, kuma wanda yake ba bako ba ne ba a wannan gida, wato Honorable Sanusi Mustapha Ɗan Alhaji, wanda ya dawo daga gwagwarmayar siyasar ma na jihar Kano a kwanan nan. Za ku ma kula cewa kwana 2 ba a gan shi ba. To a Honorable Ɗan Alhaji, barka da shigowa.
Malam Umar, barka da wannan lokaci.
To madalla, yanzu sai mu yi maka barka da shigowa Abuja kenan.
Gaskiya na zama bako yau.
Eh, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Eh, to ya Kano?
Alhamdulillah.
To madalla, bari mu fara kallon yadda wannan rigima ta ɗauki sabon salo. An yi ta yaɗa jita-jita a baya ko kuma a lokuta daban-daban, ana cewa shi jagoran kansa ma an kore shi, ko kuma yanzu maganar da ake ta wani kamfe na Abba tsaya da kafafunka. Ina aka samu matsala ne tsakanin waɗannan jagorori guda biyu?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka ta Kaftan TV Hausa, musamman wanda suke jin yaren Hausa, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To Malam Umar, idan na fahimci wannan maudu'i din mai matuƙar muhimmanci kuma na fahimci tambayar ka shine, ka san mutane suna ta kirari da siyasar Kano sai Kano. To yanzu fa siyasar Kano ta ƙara kaɗa hazo, ta ƙara ɗaukar hadari. Idan ka ce siyasar Kano, sai a ce sai Kwankwasiya, Kwankwasiya to sai Kano. Saboda duk ɗan Kano ɗan Kwankwasiya ne mafi yawa.
Eh, yau wato gyara da kace.
Duk mutumin kirki mu a gurinmu, duk mutum mai fahimta ta shugabanci, duk mutum mai kishin al'umma, duk ɗan gwagwarmaya mai son a yi daidai, a raba kowa ya samu, ba 'yan jari hujja ba, 'yan gurguzu masu manufa mai kyau akan shugabanci da kuma yadda ake tasarrufi da shugabanci. To mu a tamu fahimtar, ko ya sani ko bai sani ba, ko yana ciki ko baya ciki, sunan shi ɗan Kwankwasiya. Saboda haka ita Kano
Amma manyan gidajen nan uku ne a Kano, wanda kuma kusan kowane gida
Malam Umar, alkunya ake. Ka san mu Kanawa ko Hausawa muna da ɗabi'a ta alkunya da kara da kawaici. Amma Malam Ibrahim Shekarau da yake jagorancin PDP a Kano, ƙuri'a 15,000 PDP ta samu a Kano. In ka ɗauki iya ejan kawai na jam'iyya a Kano, muna da akwati polling unit 11,222. Kowane polling unit yana da ejan mutum biyu biyu, A da B. Kana da ejan iya a Kano State, inda za ka yi jam'iyyar ka ta zama tana da ejan kawai, ba mai dangwala ƙuri'a ba, wakilin ka kawai mai tsaya maka akan akwatu, ka da mutum 22,440 da wani abu. Sannan ka zo ka ɗauki waɗanda za ka ɗauka irin su Baba zuwa haka da sauran iya ma'aikatan da za su wakilci jam'iyya kaɗai a Kano, kana maganin akalla kusan mutum 50,000 ne, wanda su ne kamar wakilan da za su kare martabar jam'iyya.
So PDP ta rasa wannan.
To ba ta iya kawo ma kashi 10 cikin waɗannan ɗin ba ma cikin 100. Saboda ka ba ta ejen ɗin ma ba su kai ba. Jam'iyya ko da ta kasa samun wanda zai wakilce ta a gindin akwati, ai ba a maganarta. Saboda haka magana Shekaru an taɓa yin ta a baya, amma yanzu a jihar Kano a siyasance babu Shekaru. Sannan ka ɗauko Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano. Malam Umar, kafa kamanta jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci mai zaɓe a Kano 2015. Ana da shugaban ƙasa zaɓaɓɓe da mataimakin shi, da gwamna da mataimaki, da sanatoci guda uku, da House of Reps zaɓaɓɓu guda 24, da State Assembly, wato majalisar dokokin jihar Kano kenan, wakilanta guda 40 'yan jam'iyyar APC ne zalla. Sannan akwai ciyamomin mulki a sakatariyoyin mu guda 44, akwai mataimaka zaɓaɓɓu 44, akwai kansiloli zaɓaɓɓu 484, ga sobadi councilors, advisors, 'yan kwangila da shugabannin jam'iyya tun daga matakin mazaɓa, local government, state. An ba shi mulkin Kano. Jam'iyyar APC tana riƙe da mulki 100% ba 99 cikin 100 ba, 100% aka danka mai ragama shugabanci a Kano. Amma saboda rashin iyawa da rashin kyakkyawan niyya na shugabanci da wakilci ga al'umma jihar Kano, sai da ta kai matsayin a shekara 4 kadai, 2019, duniya shaida ce, Kaftan TV shaida ne, duk wanda ke bibiyar harkokin al'amuran siyasa a Najeriya ya san Abdullahi Umar Ganduje alfarma aka yi mai koma zango na biyu, amma an kada shi zaɓe a Kano, duk duniya ta sani. Saboda haka, Malam Umar, in ka kalli wannan za ga 2023 da ta gabata, sai da jagora Kwankwaso ya kafa jam'iyya NNPP, a wata 6 ta shiga zaɓe, ta yi congress na jam'iyya na ward, local government, state da sauransu.
Amma ba sabuwar jam'iyya ba ce
Sannan ta zo, a'a, ai tunda ba a santa ba, ba ta da shugabanci. In ka cewa shugabanta a mazaɓata, a jama'a, a malama mahaifata ban san shi ba, a Gwarza inda aka haife ni ban san shugabanta ba, a Kano ban san shi ba. Aka zo aka sabunta shugabancin gaba ɗaya Najeriya, ciki har da jihar Kano. Aka shiga zaɓe state assembly, a cikin guda 40 muka ci guda 28, a cikin rep guda 24 aka ci 19, sanata guda uku aka ci guda biyu, gwamna da deputy ɗin gurungun. Yanzu an zo an kafa shugabancin shugabannin ƙananan hukumomi 44, mataimaka 44, kansoli 184. A nan ma ana ɗaukar wannan damar sai in taya su murna, kuma in taya al'umma jihar Kano murna. Saboda haka wannan gagarumin nasarar da aka samu, gida ɗaya ne mai ƙarfi zaki ya kawo ta. Waɗancan ribabin wancan fana da kan gwamnati ya kasa riƙe gwamnatin, ba fa nemo gwamnatin ya ba, a'a, ya riƙe ta fa yadda ya ansa ya kasa. Wancan ko dama gaba ɗaya gaskiya mutanen Kano sun yi dama, shi ya yi hagu, domin Sardauna ka bar shi dai a malinta ko a harkar sarauta, amma dai harkar siyasa ta kubuce mashi. Saboda haka ni ina so in gaya maka, Malam Umar, mutane shaida ne, duniya shaida ce cewa Kano ta yau ta Kwankwasiya ce. Saboda duk wani abu da kake so ka samu a siyasa a yau, idan ba Kwankwasiya to kai dan kallo ne.
To zan yi maka matashiya, wataƙila shi Malam Ibrahim Shekarau ya yi gwamna, ya yi minista, ya shigo majalisa ta dattawa da makamantansu. Shi ma Abdullahi Umar Ganduje yanzu kar ka manta fa shugaban ita babbar jam'iyya ce mai ci.
Ta ai ba ta da albashi jam'iyya ba ta da gira, ba ta da hukunci, ai gadi ne, ai raka masu mulki take yi. Ba ita jam'iyya ai hoto ne kake zaune da shi, kake zama wani mutum da ke sanya shugabanci al'umma ya zo ya samu tiket na dama.
Ita
Ita kamar shimfiɗa ce a demokuraɗiyya, shimfiɗa ce kawai jam'iyya, tunda ba ta da albashi, ba za baka giran ba, ba ka yin kwangila ba. So da na so in ja hankalin Malam Umar, ba na raina Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, amma ina faɗan cewa siyasa yanzu ta riga ta ƙwace mai, bai san inda ake yi ba wallahi.
A Kano dai.
Ai ina aka haife shi? Duk wanda yanzu ya zo ya kasa a mazaɓar shi ko a akwatin shi ko a lokacin ɗin shi, me za ka iya kiran shi da shi yanzu? Ko shi shugaban ƙasa ba ga abin kunya ba ne a ce ya faɗi a Lagos? Peter Obi daga ƙasar Anambra ya zo ya cinye Lagos. So da na so in ja hankalin Malam Umar, ka gane da masu saurare su fahimci cewa duniya ta yau ta lissafi ce. Amma sai abu dubi a ce gida uku, gida a Kano na siyasa, gida ƙwaya ɗaya ne, mutanen Kano mutum ɗaya suke bi. Kuma Kwankwaso ya kafa tarihi, Malam Umar, a siyasar Afirka, ba ma Najeriya ba ko Kano. Kar ka manta wannan jagorancin yanzu ka neman Malam Aminu Kano a wannan zamanin fa Rabi'u Musa Kwankwaso ne. In kana magana kishin arewa, Sardauna, Kwankwaso shine Sardaunan arewa na yau.
Duk arewa kake magana?
Ba ai ba wanda, Malam Umar, zai koma a gida duka manyan 'yan siyasar arewa ka ce su ɗauko PRP ko SDP su ci gaban ɗin da aka haife su, wa zai ɗauko? Ka kusan dai PRP ma an santa a arewa, SDP ma an santa a arewa.
Wato dai ba mai iya ɗauko sabuwar jam'iyya ya shiga da ita har ta kai labari.
ya mata structure Ta kai labari a lokacin gama ɗin ma da aka haife shi, ko ya ci kansila ko ya ci ciyama. Duk kana kallon fasar Lamido a Jigawa, ko wata 2 ba a yi ba da yin zaɓe a Jigawa, ko wata ma ba a yi ba, amma ya ci kansilan shi, ya ci mazaɓar shi, ya ci lokacin gama ɗin shi. Duk ka ɗauko wani tsafin gwamna zaga in dai ba sa kan jam'iyya mai mulki, ko kansila ba za su iya ci ba. Amma mutumin da a takarar shugaban ƙasa ma ya zo na huɗu, Kuma banda ma ɗan kishin ƙasa ne, ɗan gwagwarmaya ne wanda yake kallon wanda ya gane zo mu tafi. Ba wanda za a saya, ba wanda za a yaudara, ba a ƙarya da addini ko ƙarya da arewacin Najeriya. In dai ka yarda shugaban nan guda huɗu ka sa criteria ɗin da suka gaba ɗaya akan sikeli cewa ɓangaren ilimi, ɓangaren kishi, ɓangaren performance na mai ka riƙe a baya, mai kuma za ka iya yi, ya lafiyar jikinka take. Mu mun san muna na ɗaya. Amma wani abu aka shiga aka yi surkulle, matasan mu kuma suka zama ci ma zaune, sa neman wa zai ba su kuɗi. Yanzu gashi nan an ba su taliya, an ba su atamfa, sun shiga halin da ba gaba ba baya, ba a san inda aka dosa ba.
A Najeriya.
A Najeriya ta yau. So da aka dambarwa, ana kiran jam'iyyar NNPP ne tana cikin dambarwa, amma mu da muke a cikinta ba mu ga dambarwa ba.
Eh to, amma bari mu ɗauki abin mataki ko gaba-gaba. Ana maganar cewa shi jagora Dr. Rabiu Kwankwaso ya mamaye ko'ina, shi ba gwamna ba ne, amma ya hana gwamna sakat ya yi aikinsa. Da haka ma aka fito da wannan take na "Abba tsaya da kafafunka".
Malam Umar, a Kaftan TV kawai taɓa jin haka. Ya mamaye, me mamaye? Kwankwaso mana nan Abuja. An jima in kana so, Malam Umar, ka so Kaftan TV ta gaishe shi, sai mu je ku gaisa, ya fire interview.
Eh, yana Abuja, amma ba gangar jikinsa na nan, haka ne.
Ai duk mutanen Kano, ai aƙida ce da manufa. Mutane sun ga mulki kamar yadda ka faɗa ruwa uku a Kano. An ga zamanin Malam Ibrahim Shekarau, an ga zamanin Abdullahi Umar Ganduje, an ga zamanin Kwankwaso. In ka ɗauko duk mutumin Kano, ina jefa ƙalubale a gidan Kaftan TV, in sun zo wata rana duka, in sun zo ku tambaye su, makarantun Kano gaba ɗaya waɗanda aka gina a cikin shekara 25 daga 1999 zuwa yau ɗin nan, guda nawa Ganduje ya samar, guda nawa Kwankwaso ya samar, guda nawa Shekarau ya samar? In ka haɗa Ganduje da Shekarau, ba ta samar da ginin makarantu ko block block ko makaranta ɗin gurungun irin high institution. Kwankwaso ya jami'a guda biyu, ya yi high institution guda 26 a second tenure, ya yi high institution guda 10 a first tenure, ya gina secondary guda 200 da wani abu a second tenure. Primary ko ba a magana, duk ɗan Kano ya sani. Gaba ɗayan ka haɗe Shekaru da Ganduje, makarantun da suka gina na Kwankwaso kaɗai ya ninka nasu. Wanda ya ci gajiyar scholarship a zamanin Kwankwaso shi kaɗai a gwamna shekara 8 ɗin shi, first tenure da second tenure, in ka haɗa ya ninninka na Shekaru da Ganduje in ka haɗa su guri biyu, shekara 16 da shekara 8. So da kan ka ɗauko asibitin da aka gyara, aka inganta, aka gina sabbi, aka farfaɗo da su, na Kwankwaso ya ninka. Saboda haka bambancin kamar sama da ƙasa ne. Mutane sun kalli cewa tunda sun yi shugabanci, to wane ne zakaran gwajin dafi? Saboda haka a Kano ta yau kuma, wannan mutanen da kake ganin sun shiga hannun hagu, mu yanzu a Kano yan hannun hagu ake ce masu. Da na sani ce kuma za su yi ta in dai siyasa ake yi.
Susuwa?
Su waɗancan 'yan hannun hagu wanda suka nemi Kano ta koma baya, suka mai da Kano baya, yanzu ake kwato Kano, ake gina Kano, ake farfado da ita. Waɗannan mutane 'yan hannun hagu gaba ki ɗaya, gidajen can guda biyu ai 'yan hannun hagu ne. Ina magana, Malam Umar, ka gane.
Eh, a yanzu mu dawo cikin gida, dambarwar da kace babu ita.
Ai dambarwar Gane, masu saka ta.
Ai yanzu ga akwai wasu 'yan majalisar tarayya
Ai, 'yan kwangila ne.
Eh.
'Yan kwangila ne.
Yawa, to sun balle dai daga Kwankwasiya, duk da dai suna ciki, akwai shi.
'Yan kwangila ne dama. A ba sa ciki, ai 'yan kwangila ne. Da ba namu bane.
Ba sa cikin jam'iyyar?
Ba sa ciki. Malam Umar, kamar baka fahimta abin da ake so a nuna maka.
To me kake so ka nuna?
Aliyu Madakin Gini da masana daga ƙaramar hukumar Dala bai gode ma Allah bane.
Kamar ya?
Saboda 2007 ai yayi takara a AC. Duk yanda aka tambaye su in sun zo nan, baka san ma ya takara ba. Kwankwaso ya ga matashi mai haziki, ke kallon cewa idan an ba wannan dama zai iya wani abu, ya dawo da shi. Lokacin na ma'aikaci a nan a Abuja, ya dawo da shi jam'iyyar PDP, da shi muka yi Kwankwaso dawo dawo 2011. Duk ɗan Kano ya san wannan. Shi ma Kabiru Alhassan da ɗin ya taɓa yin kansila a Lagos a 2011 ɗin. Kwankwaso ya dawo da shi, ya ba shi takarar ɗan majalisar jiha mai kita ƙaramar hukumar Rano a je jam'iyyar PDP, da su muka yi dawo dawo. Amma sanda aka yi Kwankwasiya ta 1999 babu su, 2003 babu su, 2007 babu su, 2011. Ka san Kwankwasiya asali gare ta da dogon tarihi, ba yau aka fara ba, ba kuma yau za a gama ba. Wanda suke sabbin shiga suka duro ta window ne, ba su fahimci abin ba. Amma ina so in gaya maka, Malam Umar, Aliyu Madakin Gini a 2011 ya zama ɗan tarayya, ya tafi Abuja.
A 2000 No.
11. Zuwan farko 2015 performance ɗin shi ya kai, aka ƙara tura shi. 2019 jagora Sanata Kwankwaso na kan kujerar sanata, ya shiga PDP, ya ɗauki tiket ɗin ya bashi, ya ce ya zo ya yi takara. Allah ya Allah shi bai zama sanata ba. 2023 aka ƙara dawowa a jam'iyyar NNPP, aka ƙara bashi tiket ɗin sanata. To amma siyasa ce wadda yake son a Dala Local Government akwai manyan 'yan siyasa jigajigai wanda suka ba Kwankwaso gudunmawa tun 1999. To shi da ba harkar Kwankwaso harkar ce ta halatti, ba a mantuwa.
Akwai Ali Namadi Dala, yanzu kuma sha ne na monitoring evaluation na jihar Kano yanzu haka. Akwai ɗan Masar jihar Lawan Husaini Dala, akwai ɗaya ba Ahmed Mai Turare, zannan masun Kano. Dukan su jigajigai ne, manyan mutane a Dala. Tun 1999 su ba da Aminu Dala suke ba Kwankwasiya gudunmuwa. To wannan mutanen shi a gurin Madakin Gini sai Kwankwasiya daina hudda da su. Duk abin da za a bayar a Dala sai dai a bashi ya kira yaron shi ce a bawa ne. Ba a siyasa haka. Siyasa ba kama karya bace, siyasa ba jari hujja bace.
Amma shi ya yi zargin kama karya ɗin da aka yi masa.
Ai dama zargi tun da ya rasa tudun dafawa, ya ɗauka ma kanshi ritaya da kanshi da kanshi. Ba wanda baya son Ali Madakin Gini saboda yana da hazaka da ƙwazo, amma tun da ya shiga layi na masu muguwar aniya ga mutanen Kano, ya shiga layi na mutanen da ake da na sanin samun damarsa a Kano, to ya halaka kanshi da kanshi a cikin a gidan siyasa. Saboda ka ɗauka ma kanshi da kanshi ritaya. Amma Kwankwasiya tana nufin kowane ɗan siyasa a Kano da Najeriya ma da alkhairi. Mu muka kira kowa ya shigo, kuma aka shigo aka ba kowa dama.
Eh, amma ka ji zarge-zargen da ya faɗa?
Ai zarge-zarge ne na ba makawa balantana tushe. Malam Umar, kaga an bashi ansa? Ai ba bashi ansa ba. Wato in ka faɗa abin da yake da ƙarshen gaskiya ma ya baka ansa. Amma in na ga Ali Madakin Gini ya ruɗe, hankalin shi ya tashi, an burma shi, ana ganin mutum ne wanda aka an so kwangila zai tara al'umma da yawa a Dala, amma dai aka buge da mutumin da ko ni da ne takarar kansila a karamar kuma Gwarzo, na yi imani in na kira masoya na zan tara mutane suka fi na Ali Madakin Gini yawa.
Ko kai?
Ko ni. Saboda haka mu a gidan siyasa a Kano, wanda fito da karamar kuma Dala ya tara mutum 200, 300, ai babu labari. Ko ni kamfen ɗana fi mutum 300, 500 wanda nake tafiya da su kamfen na siyasa. Saboda haka mu na yi tausayi, na tausaya mai, amma na gane ko abin tausayi ba ne, saboda ya faɗa layin da ya halaka kanshi da kanshi kuma ya ɗauko kanshi da taya.
Wato Ganganci kenan.
Ba ƙarami ba. Ai Malam Umar, irin alheri da halaccin da Kwankwasiya ta yi wa Ali Madakin Gini a Dala, ai ya ga maƙiyin Kwankwaso bai kamata ma ya tsaya ya ƙaro su gurin ba, kamata da kanshi tashi ya yaƙe shi, saboda duk abin da yake nema Kwankwasa ta cika wa Ali Madakin Gini burinta har ka san shi.
ba shi da kansa ba.
Da ba Kwankwasiya ba za ka san Ali Madakin Gini ba. Shi ma Kabiru Alhassan da Randin daga ranar Bunkure Kibiya ya ɗauki ritaya, ya zo kunya ƙarshe. Ka jira gani, Malam Umar, a siyasa Lano Nasiru da muke samu tun 1999 gidan Kwankwasiya ne. Haka Bunkure, haka wannan Albasu, a ba Albasu ba, ranar Bunkure da Kibiya ne, ƙaramar hukumar Kibiya da Rano da Bunkure.
Su yake wakilta.
Saboda haka ka jira za ka ga sakamakon zaɓen 2027, zan kawo ma nan ka karanta a gidan rediyo. In Allah ya yarda, wannan tafiyar da kake gani mutanen Kano ta zama alkhairi. Saboda haka dambarwa shine su suke so su jefa al'umma a dambarwa, tana sun shiga cikin dambarwa, amma jam'iyyar NPP tana nan sumul kalau.
Ba dambarwa cikin.
Ko ƙwaya ɗaya. Dan ni kaga dai na fito daga ƙaramar hukumar Gwarzo, babu dambarwa a Gwarzo, ba dambarwa a Karaye, babu a Shanono, babu a Kabo, duk ana hukumar masu albarka guda 44, babu inda dambarwa take. Shi ma alma gina tuni ya tsame harkar shi daga harkar Kwankwasiya da gwamnatin Kano. Haka shi ma Alasa da Rindin. Saboda haka duka mutane wanda sai muka gode ma Allah da suka tsinci Talata sa a Laraba, su jira su ga abin da za a yanke masu hukunci na mutanen da suke wakilta, domin na san ba a zaɓi Ali Madakin Gini dan ya rigima da Kwankwasa ba. In ni maka rantsa ba zan ka fara ba, a zaɓe shi dan ya rigima da Kwankwasa ba. Haka shi ba Alasa da Rin. Duk mutanen da suka shiga layin yan hannun hagu kuma za su yi da na sani. Zaɓe dai a Kano ba yau za aka fara ba kuma yau za a gama ba, su jira su gani.
Jaridar Daily Nigerian ta ruwaito cewa kwata-kwata ma Gwamna Abba Kabir Yusuf ya daina ɗaukar wayar shi jagora Rabiu Kwankwaso.
Ai, Ka san mu
An ce ma har da adadin kiraye-kiraye wajen sau 30 da wani abu bai.
Ka san mu muna ganin girman yan jarida.
No.
Kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa jiya, wannan mata da wannan ƙarairayi da tatsuniya da muka gani a jaridu ya saka ba mu kunya, babu ƙwarewa a ciki.
Kamar ya?
Domin aikin jarida ai ana yin adalci a auna, sai ka ji nan ɓangaren, ka ji nan ɓangaren, shine aikin jarida, balancing. Amma wannan ɗan jarida ne da aka ce yayi gudun hijira, da abin da ya shafi mutanen Kano na alkhairi, kamar an ga yanzu yana yaƙi da wannan abin, saboda so yake nuna ma duniya cewa shi ba na kowa ba ne. Kaga shi ba a ƙarya, shi ba a gaskiya yake ba, to kaga zaka sami shi a layin ƙarya.
Bai yi balancing labarin ba.
Domin duk ɗan adam dole ka Bai balancing labari ba. Gwamna da ya ƙaryata, kuma duk duniya nan ta kwana cikin farin ciki jiya saboda gwamna ya warware zare da abawa. Mu dai a fahimtar mu, kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, ai dama gwamna a kafafun Kwankwasiya yake, nan ta haife shi kuma shine kafar shi. In ka ce gwamna tsiya da toshe kafar shi da ita ce Kwankwasiya, ko so kake yi ka tunzura shi ya
A wai a daina sa shi a yayi abin da bai ni yayi.
Au, To ai yanzu misali kaga wanda ya gabace shi, ita duniya tana da daɗi saboda akwai misalai. Na ce maka wanda suka fi hannun dama kullum suna cikin farin ciki da kwanciyar hankali, suka fi hannun hagu kullum sai ga misalansu ba su da kyau.
Ba a daɗe ba a Kano wanda ya ce da tsaya da kafafun shi, ba wanda zai sa shi, ba wanda zai ba shawara. Masallatan Idi na Kano yanka yake saidawa, ana biyan shi kuɗi, yana sa aljihu. Aka kama shi ƙiri-ƙiri, masu kyamara ɗin suna ɗauka, yana sa dalolin al'umma a cikin aljihu, babbar riga.
Wannan ai gadar zare ce.
To ai gadar zare ni a samu mana, kai a sa maka mana. Duk wannan ka ƙyale, Malam Umar, har ka ci ta siyasa. Amma ina son tabbatar maka an je Hajji Camp, wannan guri ne mai tarihi a jihar Kano. Duk dan arewa ya san wannan gurin, domin da kusan Kano ce ake tasan alhazai in sun dawo, in sun tashi zuwa yana sayowa ana bashi kuɗi, Inyamurai suna yanka shaguna da hotel hotel. Akwai Daula Hotel, Kwankwaso ya kawo hospitality na faculty ne guda a jami'ar Wudil, Kano State Technology University Wudil. Nan suke karatu kusan ɗalibai 5,000. Amma Ganduje, saboda rashin kishin shiga al'ummar Kano, rashin kishi ga ilimin jihar Kano, ya kori yaran, ya rushe gurin, ya gina hotel, yana five star hotel. To inda kishi da mai gaya mai ya ji, duk wanda ya ce ba shi da uba, mu dai mun san a ƙasa Hausa yadda ake kallon shi, amma mu mun gode Allah da Kana suke da uba. Gwamna ma ya yarda yana da uba, saboda kullum aikin uba dama shine sai ta hanya. Malam Umar, baka fatan a ce gwamnoni suna da masu faɗa masu ji, sai a yi gwamna irin Yahaya Bello a Kogi, baka da uba. Irin wannan abubuwan da na sani ake a kansu, hannun hagu ne shi. Dama hannun hagu shine barin abin da nake so, dama ta wuce yau na fi ƙarfin kowa, ba mai gaya mun inji. To amma ƙarshe za ka ga da shi da al'umma ba wanda samu riba. Kai ba za ka samu riba ba da ka ba san zuciya, su ma al'umma da suka bi ka akan san zuciya ba za su ƙirga riba ko ƙwaya ba. Saboda haka ni na yi farin ciki yadda Sanata Rufa'i Sani Hanga ya addu'a ta jagora da ya cika shekara 68 da haihuwa.
Me ya ce?
Ya ce duk makiya Kano, duk wanda bai ƙauna Kwankwaso makiyin Kano ne, wanda bai san Abba Kabiru su makiyin Kano ne. Dan duk mai son su zai so a ce ana da kyakkyawar fahimta tsakanin ɗa da uba domin a ci da Kano gaba.
Amma da ɗan jam'iyyar NNPP da bai san su, koko kana magana al'ummar jihar Kano ba ke saboda kuna da
majority ne, ana magana majority, ai mafi yawan al'umma NNPP suka zaɓa Kwankwasiya suke a Kano. To lokacin ta ne, saboda haka kawo hatsaniya da tunda ba su suke rigimar ba, jiha masu rigima ake so a yi. Kaga duk mai jefawa baya so a samu ci gaba, so yake a lalace kamar yadda shi ma lalace. Ka san dama wai yaro bai ɗaukar yaro, in ji Hausa, Malam Umar, hidin kuma mu faɗi. Saboda haka to su tunda sun je ƙasa suna neman su jawo rigar mai girma gwamna, Allah ya taimaka ya ankare gane cewa wannan ramin da suka faɗa wanda ba za su fito ba har abada, anan za su mutu a siyasa. Saboda haka mai girma gwamna ba zai ji kiransu ba. Kuma dukkan mutane masu son shiga shugabanci na gari suna yabawa da hazaka da ƙwazo da riƙon amana na girma gwamna. Duk abin da kake ban Abba Kabir Yusuf a kan shi na alkhairi, tsotsaye a gurin jagora Kwankwaso, shi ma ya faɗa. Dama kamfen ɗin mu a Kano fa sauƙi gare, Malam Umar. 2023 ɗin nan kamfen ake cewa abin da Kwankwaso yayi shi zan yi, in ji mai girma gwamna. In an zaɓai, abin da Kwankwaso ya daɗi gamsu shi zai yanzu in ya samu dama.
Yayi a baya. Abin da ya sa shi ko abin da ya yi?
A'a, ai kwafi ne, ba sa shi yake ba.
Ba sa shi yake.
Ai ko ni kaman gwamnan Kano, abin da Abba Kabiru suke yi shi zan yi, Malam Umar. Dole da ɗan Kwankwasiya ne a Kano, aƙida ce iri ɗaya, manufa ce ta ceto al'umma da ci da su gaba, ceton su daga harkoki na rashin ruwan sha, rashin ayyuka, rashin aikin yi, rashin zuwa makaranta, rashin kyawun asibitoci, domin ka inganta asibitin, ka ceto abin daga taɓarɓarewa, sannan kuma ka inganta. Duk abin da zai haifar da wannan to shine Kwankwasiya, gyara abin da ya lalace da kuma samar da ci gaban da abubuwan da muke gani ana yi a ƙasashen duniya muna sha'awa a kawo su. Duk ƙasar arewa gaba ɗaya, Kwankwaso ne ya fara samar da gada a cikin birni domin ƙayatawa da tasawirar birnin Kano. Sannan Kwankwaso ne fara sa interlock a bakin titi da haska fitilun gari, gari ya samu security, samu tsaro. Duk arewacin Najeriya Kano ta fi kowane birni a tsaro. Duk arewa Kano ta fi kowane birni tsaro da kwanciyar hankali. Duk idan ka samu matsala, Kano ake tahowa, saboda an samu shugabanci na ƙwarai, an bunƙasa salon arzikin jihar Kano. Sannan ka kamanta, Malam Umar, Kano ce Kwankwaso ne ya fara ɗaukar ɗan talaka in ya samu wani sakamako mafi inganci a makaranta daga secondary 9 credit, a bashi dama ya tafi ƙasashen duniya ya karatu ba tare da an san baban shi ko an san wannan shi ba. Wannan damar sabuwa ce, gina al'umma ne. Duk arewacin Najeriya Kwankwaso ne fara samar da dan firamare da tafi makaranta, a samu mai da uniform, in ya je karatu ya ci abinci a can, sannan da renovation a gyara makarantun. Duk arewacin Najeriya yanzu ba wata jihar da ake kallo nan da a gidan TV da zaka je ka ga firamare gyaran sa ake. Yanzu gwamna Abba Kabir Yusuf ya gyara block dubanni, ba ɗan ruwa ba. Kowace lokacin gaban gyaran block ake na firamare da katange su. Saboda haka wannan samar da ci gaba ne ga al'umma, samar da gina rayuwar al'umma ne. Wannan shine Kwankwasiya. Duk mutumin da zai gina al'umma, Malam Umar, in na tambayi duk masu kallon mu su ba da ansa ƙashin kansu, yau in ka zama gwamnan Kano, Malam Umar, da abin da kake so kai mutanen Kano na alkhairi, mene kaga Abba Kabir Yusuf baya yi? In fara da kai, Malam Umar.
Bari mu dawo daga hutun.
Saboda haka to in mun dawo kuma masu kallon saurare, ku ba kanku ansa. Da abin alkhairi shine aikin Abba.
Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin daɗin wannan tattaunawa tare da Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji, wanda za mu ce tsohon ɗan takarar kansila daga jihar Kano ɗin a zaɓukan nan na ƙananan hukumomi da suka gabata. Yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. A dakace mu. Haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan dambarwar siyasar jam'iyyar NNPP a Najeriya, inda za mu ce ta ɗauki sabon salo. Muna tare da Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji a cikin wannan shiri. To, barkamu da dawowa.
Malam Umar, barka da wannan lokaci.
To madalla, wannan tambaya da kai watakila ba daga gare ni zaka samu.
To ba matsala, idan ba tambaya kawai ne.
Amsa wannan tambaya ba. Eh, abinda wasu ke kallo biri ya so yayi kama da mutum, amma bisa ga wannan fashin baki da kake yi dalla-dalla, watakila an fara samo bakin zaren. Me yasa aka zo da irin wannan tunani kai a ganin ka?
Eh, to a guri na shine sallamawa ce. Wato mutane sun fara fahimta cewa ita Kano, Kwankwaso da Abba, wannan dunkulewar tasu a ƙasar Arewa an daɗe ba ga irin ta ba. A ga gwamnan da ya sallama, ya yadda ya da magabaci, ya yadda akwai gaba da shi, uba kenan, kuma uban ba shugaban ƙasa ba. Domin 'yan siyasa sun zama 'yan tumasanci, kaga mutum an zaɓe shi a jihar shi na gwamna, amma bai da kunne ko ido sai na shugaban ƙasa. Wannan ba daidai ba ne. Amma za ga shi Abba Kabir Yusuf, abin da ya mai da hankali shine ya za a iya samar da ci gaba, ya ciyar da jihar Kano gaba. Wallahi Malam Umar, abin da ya ban sha'awa ga mai girma gwamna, na je na yi tare, na yi nazari, na ga to wai idan da duk gwamnan Najeriya abin da Abba ke haka suke yi, ai ba za a zo a zagi 'yan siyasa ba. Domin Malam Umar, na tabbatar abu uku ɗin yana cikin ginshiƙan ci gaba: harkar tsaro, harkar ilimi, harkar lafiya, da kuma tattalin arziki, kamar empowerment kenan. Abba Kabir Yusuf ya samu Kano da matsalolin daba wanda ake kwacen waya, amma sakamakon fitilun da aka haska birnin Kano kawai da su, dama ka san duhu na mafaka ce ga marasa gaskiya. Amma an ka je ga yadda aka riƙa kama matasan nan, ana tabbatarwa da ana kai su, ana kamawa, ana masu training, wasu sun zama 'yan sanda, wasu sun tafi sojoji, wasu an ba su sana'o'i. Garin Kano ya samar da zaman lafiyan da duk wanda shekara 10 a Kano, wannan shekara ɗayan ta Abba Kabir Yusuf ya tabbatar ta fi shekara 8 ɗin Ganduje. In ka haɗe nasarar da aka samu ta tsaro, wannan shekara ɗin ta fi kowace kwanciyar hankali. Ina tabbatarwa in 'yan Kano sun zo ka tambaye su haka, in sun tsara siyasa za su gaya maka wannan.
Ito amma mu tona wasu daga cikin matsalolin nan. Ana ganin ba a aiki matsalar take ba, a maganar rabon mukamai Da naɗe-naɗe, wasu suna ganin duk mukaman da ake daga kwamishinoni da sauran masu taimakawa gwamna da ma yanzu zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi, duk waɗanda jagora ne.
To shi gwamnan fa, wa ya kawo shi? Wa ya zaɓo shi?
To ai an wuce wajen.
A'a, to so an wuce wajen ai, tunda an zaɓe sa ai. Wanda dai ya zaɓo Gwamna Abba Kabir Yusuf, shi ɗin ne ya zaɓo kwamishinonin, shi ɗin ne ya zaɓo mataimakin gwamna, shi ne ya zaɓo sanatocin, shi ya yan majalisun da kansoli da ciyamomi da kowa da kowa.
Kuma hakan daidai?
In dai bai daidai a can ba, can ne daidai. Wato in mafaɗin magana gashi gashi, to bai kamata mai saurare ya zama gashi nan gashi nan ba shi ma. Wato sun rasa makama ne, so ake a soki gwamna ta ina kun kusa yana shi aiki. Na tambaye ka baka da ansa. Ya hana shi harkar inganta lafiya? A'a, ana inganta lafiya. Ya hana shi samar da ingancin ilimi a jihar Kano? A'a, ana samarwa. Yana hana shi bunƙasa sana'o'i da tallafawa al'umma? A'a, yana yi. Sai ka rasa to a ina ne aka ce Da baki.
gaza.
Ai abin da ya kamata shine in za a yi gwamnati guda 100 guda a dunkule da a jihar Kano, in dai harkar ilimi zai tafi daidai, wannan ba matsala ba ne. In ma rabin gwamna ne ba ƙwaya ɗaya ba, in zai iya samar da ci gaba a Kano, shi kake buƙata kai, ba waye gwamna ba. Mu mun san cewa Abba Kabir Yusuf shine zaɓen gwamna kuma shi ke yin komai, amma kwafi yayi na aƙida da manufa na kawo ma al'umma ci gaba, kamar da na safa maka duk ɗan Kwankwasiya. Kuma Shi ke komai, shi yana da kwamishinoni.
Shi ke yin komai kace?
To amma Abba Kabir Yusuf yana da wasu mutanen da ba ne ba mutanen Kwankwasiya ba, akwai su.
Ko ma dai ya dai cikin su
Ai su, ai shi din ma shi ne, shi ɗan Kwankwasiya ne. Dole ne mukami ɗan Kwankwasiya ne. Saboda haka ba wani mutum ba ne da ya dawo ya narke daga wani guri, ya taho da mutane, ya taho da masu mukamai da har zai ce bari in samu abin da zan ba mutane na makoma. Mutanen dai Kwankwaso su ne mutanen Abba, guda ɗaya da su ne Kwankwasiya.
To shi yasa ake ganin kamar karfa karfa.
Ba wani karfa ce. To ai mutane ba su san a tambaye su. Ai in ka tambaye su guri biyu, a ina ne aka hana Abba aiki? Babu. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, idan ka ce shi ya naɗa kwamishinoni, to ya naɗa gwamna? Wa ya kawo takarar gwamna? So da haka duk mutane wanda suka rasa abin da za su yi kuma da ba su da aikin yi, sai su afka wa kayan jama'a da kayan al'umma su wawashe. To kuma Allah ya kawo lokaci da ransu da lafiyarsu, an sa mutumin da ya hana sata, shine Abba Kabir Yusuf. Duk wanda ya rashin gaskiya a gwamnati an cire shi. Mu ne kaɗai a tarihi a Najeriya ta yau da ake kama mutum da laifi da kan kujerar gwamnati a cire shi a hukunta shi. Duk Najeriya ta yau, duk wanda ke Kano ya san an kama wasu da zargin palliative na shinkafa, an cire su a hukunta su. Wato Malam Umar, mutane da yawa ba su san a yi gaskiya, amma suna son a yi gaskiya, amma ba su so a aikata ta a gaske, in dai ba su za ba damar ba. So yanzu abin da suke so, gwamna ya zama gwamnatin irin tasu ce ta a kwance a raba. Gwamnatin Kano ba wannan ɓace.
To amma me yasa a tunaninka ake ganin kamar illar ubangidanci a siyasance ba jagoranci ko shawarwari na gari ake badawa ba, so ake duk wanda ya zama ya girma ya ja baya shi ma ya kafa? Me yasa ake kaucewa ubangidanci ne a irin tsarin
To ai Kano ba ɗa da ubangida ake yi ba. Ita Kano, na gaya maka, mutane wanda ba sa Kano da wahala su fahimci abin cikin sauƙi.
siyasa
Shi ita siyasar Kano hagurce da dama. Misali, wani ya tafi makaranta, sai wani ya tafi gurin wasa. Wa zai nasara?
A mai makaranta ma.
Amma a gwari-gwari mai wasa ba gani ke shi ke morewa ba? Misali.
Eh, sosai ku.
Wato ita siyasa da manufa ita ce wadda Kwankwaso yake yi, wadda ya kafa aƙida ta wadda ake so ta yaɗu a tarayyar Najeriya, wadda ta gina ƙasa. Su kuma sun ɗauki gwamnati a matsayin ganima. Wato akwai bambanci ne. Wannan rigimar ta gwamnatin Kano a yanzu, da abin da aka tsammani ai duk ɗaya ne, amma yanzu ta nuna cewa ba ɗaya ba ne. Abin da shi mutane suke kallo shine gwamnatin Abba Kabir Yusuf kawai ta tsaya akan hidiyar kuɗinta, ta gyara makarantu, ta gyara asibitoci, ta taimaki mutane, ta yi kaza, ta yi kaza. Wannan shine suke kallon cewa ba a san ai haka a siyasa, so da zaka bar legacy, za a yi koyi da kai. Kamar yadda Kwankwaso yana zaune baya da sanata, baya gwamna, baya shugaban ƙasa, amma ya zuba 'ya'yan shi wanda suka yi da aƙidin shi da manufofin shi, mutane suka zaɓa. Ka gane, Malam Umar?
Gane.
Su kuma waɗancan mutanen fa suna kan kujerar karagar mulki, suka kasa kare kujerar tasu. Ba su kama su hau ba, ba fa hawa ba, kare kujerar suka kasa.
Tunda kana kai. Eh, to amma an yi haka a shi kansa jagora a 2003 ai ya kasa kare.
Tunda kana kai. Ai su ma 2003 mutanen Kano sun san me ya faru, Malam Umar. Harka ce ta lokacin manyan mutane, manyan shugabanni a Kano suka gane cewa wannan in muka bashi zai kawo abin da sai ya kawo ƙarshen siyasar mu.
Shine suka haɗu suka yi gurguzu. Duk Kano an sani, suka ce Kwankwaso ba zai koma gwamnan Kano ba. Ba mutane suka kada Kwankwaso ba. Amma yanzu mutane suka gano Kwankwaso 2007 ya kawo Ahmed Garba.
Kawo da Aka yi dawo dawo.
Ai kaga ya ci ai. Wato mutane kafin talakawa su gane Kwankwaso, manya suka fara gane Kwankwaso. Sai suka fara kare, sun ɗauka ya tafi kenan. Duk Najeriya babu wanda da aka kayar shekara 8 idan ya Kwankwaso. Tarihin Kwankwaso a siyasar Najeriya ba zai kirgu ba. Abinda shine ya fara yi, yanda aka kayar aka ce ya faɗi. Yanzu Donald Trump na Amurka, ai kaga ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. Amma ga ana kallon shine shugaban ƙasa na biyu da ya taɓa faɗuwa zaɓe kuma ya ƙara dawowa. Tun 1903 ke kusan sama da shekara 100. Shine kyan tarihi. Har shugaba Tinubu ma ya yabe shi da cewa kayi abin da mutane sun dawo da kai. Kaga yayi abu mai kyau kenan. Saboda haka to mu a Kano 2003 shine kaɗai zaɓen da zaka ce an je an ayyana Kwankwaso bai nasara ba. Amma ku 2007, Ahmed Garba da Malam Ibrahim Shekarau, da an zuba ƙuri'a Tudun Wadar ɗan Kade, da Ahmed Garba Bichi ya ci zaɓe. Wato ita Kano sai dai fa a yi rinduna a ce ana so a kare Kwankwaso, amma single handling tsawon shekara 25, wannan duniya ta siyasa ta shekara 25 ta Kwankwaso ya ce a jihar Kano. In kaga dan Kano mutum 100, sama da mutum 80 90 yan Kwankwasiya ne, ko a nan garin a Abuja, ko in ka je jihar Gombe, jihar kamar haifarka, in dai ga unguwar Kanawa, to za ka kawai Kwankwasiya ne. Saboda sun yarda, sun gane cewa in dai muna son ci gaba, ga layin. Amma yan awawashi maraba a kawo gram a raba, tashoshin motoci an wawashe, sai da kuma lodi bakin titi an gina shaguna, an wawashe masallatan idi, masallatan juma'a, duk ga suna a Kano, makarantu, asibitoci da an yayyanka. Waɗancan mutanen su ne yan hannun hagu, in an bi su ba a yin nasara. Malam Umar, shi ne magana ta gaskiya. Amma dai na tabbatar dambarwanmu daga APC ake jefa ta, a babu ita a cikin gida. Amma 'yan jam'iyyar APC sun kawo dambarwa.
Ya, amma wannan zargi kuke ai saboda
To ai shugabancin jam'iyya tun daga matakin mazaɓa har jiha ba faction, a gwamnati ba faction. Amma dai abin da muke ji shine dan APC nan dole kan yana cewa tsaya da kafarka, ai kowa ya san dan APC ne.
Oh, Ji kuke ma kenan.
Ji ake daga waje. Kuma gwamna ma ya faɗa, Malam Umar, ni na faɗa na ƙara maimaitawa, duk wanda ya bi waɗancan layukan, mutanen Kano sun yi tanaji a kansu. In ka bi hannun dama, cin zaɓe ne salin alin kana kwance. Amma in ka bi wancan layin, tunda dai aka haramta ma Ganduje siyasa a Kano, ɗan shi da ya haifa na cikin shi aka kada shi a Kano. Duk wanda ya ci zaɓe a Kano sana da kujerar da ake zaɓa a Kano, na daɗe na faɗa, kujeru guda 74 ne. APC ta ci kujeru 18 ne kawai. Kujeru 50 da kusan shida wanda ake zaɓa na babban zaɓe na jiha, na ƙasa, dukkan kusa ta cinye kashi 7 cikin 10. Abba Kabir Yusuf ya lashe zaɓe a local government 32. Kaga in ka kasa Kano huɗu, Abba ya ci kashi uku, kashi ɗaya APC ta ci. Ga wani local government 12, duk yan Kano sun sani. So da aka to waɗancan mutanen, mutane sun gamsu da salon shugabanci na Abba Kabiru su cewa duk abin da aka yi alkawari ba abin da ba a cika ba. Ai dama ai kyan shugaba in yi alkawari ya cika. Duk masu wannan hamayyar dukansu su zo su gaya mana cewa Abba Kabiru su ya alkawari abu kaza bai cika ba. Babu.
Babu.
Na faɗa a nan Kaftan TV, gobe in sun zo ko jibi ko an jima idan sun zo, ku tambaye su wani alkawari Abba Kabiru su bai cika ba. Saboda haka Abba Kabiru shine gwarzon gwamna da duniya ta kar gwamnatin Najeriya aka a cikin gwamnoni a karrama shi. A nan Kaftan TV mun yi magana. Sannan harkar ilimin nan, hukumar da ke riƙe da ɓangaren ilimi NUT din, ita ta karrama Abba Kabir Yusuf ko wata biyu ba Malam Umar, duk duniya ta gani. Shine gwamna da ya fi kowane gwamna ba da himma da hazaka da kawo ci gaba ɓangaren ilimi. Ba mu muka bayar ba. Ba za ka ce ai ni masoyin Abba Kabir Yusuf ne. Duniya ta yarda cewa a Najeriya ta yau ba wani gwamnan da yake ciyar da al'umma shi gaba irin Abba Kabiru. Saboda haka mutane suke neman abinci a siyasa, kuma mun an daɗe ana faɗa mutane cewa siyasa ba gurin neman abinci ba ne.
Kamar ya?
Gwamnati an gina ta domin ta ci da rayuwar al'umma gaba. To wasu kuma sun ɗauke ta ba su da shago, kasuwa ce shagon su, siyasa ce shago, gwamnati ce shagon su. To kaga wannan so suke a ɗebi kuɗin da za a yi ɓangaren ilimi a ba su, kuɗin da za a taimaki asibitoci a ba su.
Wato irin wannan suke ta da hatsaniya da
Su kaɗai ne suke tada hatsaniya, ko ba su da yawa a Kano, domin da sa da yawa da ba mu zo ba. Da suna da yawa, duk masu wannan iho iho ai da ba mu zo ba. Kuma in za su ba da wannan shawarar, ai sai su ce Ganduje tsaya da kafa shi. Ganduje bai da ƙafafu.
Kamar ya?
To ya kafafun suke? Ba ƙafafu.
Shugaban jam'iyya.
Shugaban ƙasa yake bi, ba ƙafafu. Ai kan da ya tsaya da kafan shine Kwankwasiya. Sannan ka je Gawuna, tafiya suka yi suna tafiya da shi zauro zauro a kotu, da kan shi ya yarda ya faɗi, amma saboda bai tsaya da kafar shi ba, tafiya kai kotu, ba shi ya je kotu ba, kuma ka sani Malam Umar, amma ƙarshe menene? Bai tsaya da kafafun shi ba.
So da haka su za su ba shawara isu isu su dogara ga Allah, su dogara da abin da suka yi na alheri a gwamnati. Shine tsaya da kafarka. Na samu dama, na yi abu kaza, na yi abu kaza, na yi abu kaza, to kada yanke maka hukunci da wannan damar mana. Dukkan su da kake ganin su a Kano, waye zaka ce a yankin mai hukunci da abin da ya ce da shiga zaɓe? Ko da abin ba zai shiga ba, sai dai a buri, a bi zuga, a bi ruruma, a sai mutane da ƙuri'a, a sai atamfa, a sai taliya, a sai kaza, sannan a shiga zaɓe. Amma mun shiga zaɓe da abin da Kwankwaso ya yi 1999 zuwa 2003, 2011 zuwa 2015. Idan al'umma Kano sun gamsu wannan abin alkhairi Kwankwaso ya yi, to ga ɗan da ya kawo.
To.
Abba Kabir Yusuf.
Kuma haka ake.
Idan kuma sun yadda abin da Ganduje yake na rikon kai na kashi ga ci gaban Kano, ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya, ɓangaren harkokin yau da kullum, in daidai ne, ga Gawuna nan su zaɓa. Malam Umar, sun zaɓa? Sun zaɓa, Malam Umar? Ba kamar an sa ba. A to ai tambaya nake maka. To ai shi ne ba zaɓa ke da ai. Saboda haka to wanda mutane suka zaɓa shi ke mulki, kuma akan abin da ya kamfen akan shi ke cewa idan na zama gwamnan Kano zan ci gaba da auren da Kwankwasiya take yi a jihar Kano. Abba Kabir Yusuf ya cika wani alƙawarin. Idan na zama gwamnan Kano, yadda Abba Kwankwaso ke fitar da ɗalibai 'ya'yan talakawa makaranta ƙasashen waje, zan yi. Idan na zama gwamnan Kano, filin da ake gina na addini aka sayar aka zan rushe in dawo da addini kayanta. Inda yake asibiti ne, zan rushe in mallaka ma asibiti kayanta. Abba Kabir Yusuf ya cika wani alƙawarin. Abba Kabir Yusuf ya alƙawarin cewa makarantun da Kwankwaso ya gina, high institution guda 26, Ganduje ya kulle, ɗaya ce kawai aka bari, sunanta Rabi'u Musa Kwankwaso CAS da ke Tuno da Ɗan Kade, ita kaɗai ce aka rufe 25. Abba Kabir Yusuf ya gyara su, ya dawo da su tayacin su, duka an buɗe su. Saboda haka makarantun kwana guda 16 Ganduje ya rufe mai da su dai, saboda ba za a iya ba da abincin su ba, ba za a iya kulawa da su da tsaron su ba.
Yanzu an dawo da su.
Yanzu an dawo da, an ba su cikakken tsaro. An ɗauki fa malamin irin security ɗin haka na masu gadi ake cewa guda 17,000 da musu kula da makarantunmu. So da makarantun ma ba a iya ɗaukar, in mutum ya mutu ba da placement, ba a ɗaukar ma'aikata. Mai gadi in ya mutu ana so a ce an ba wani wannan ofa din ya ci gaba da kula da makaranta, saboda kula da kayayyakin gwamnati. Da babu. Akwai makarantar da aka gina a Gabasawa, ana ce mata Corporate Security Gabasawa. Ita kawai tana horar da waɗanda suke kare, suke kula da harkokin sakatariyyoyi ko asibitoci, ana ce masa security cooperative a Kano. Da Ganduje da kulle makarantar yi, amma yanzu an dawo da makaranta, ana ɗaukar ɗalibai. Yanzu haka nan mu da 'ya'yanmu da suna ta karatu da abokanmu. Saboda haka madalla da shekara 1 da wata 5 ta Abba Kabir Yusuf. Na yi imani, na tabbatar duk mutumin da ya fito daga jihar Kano ya san tafi shekara 8 ɗin Ganduje alkhairi so 18.
To, bari mu matsa ɗan Alhaji zuwa mataki na gaba.
To.
Ana ganin cewa kamar jam'iyyar ita kanta ɗungurungum ta NNPP ta ƙwace daga hannun Madugu, watakila dai yanzu an bar shi da Kwankwasiya kawai, inda ma har waɗannan 'yan majalisa da suka yi tawaye suke kafa hujja da kotu ta tabbatar da wannan. Wannan ba barazana ba ce?
Kana ji, dan siyasa ya zama bayan labari sai na kotu. Ta kare ai ita siyasa ba a kotu take ba, Malam Umar.
To, a ina take?
A hannun al'umma take. Wato idan mutanen nan abin nasu wata ran ya ban dariya, ya ban takaici, kuma ya ban tausayi. Ga ɗan siyasa ya buge a gurin alkali a kotu, ai ba siyasa ai ta kare. Ai siyasa tana hannun talaka na ƙasa, grassroots kenan in ji Bature. Siyasa daga matakin ƙasa kenan. To amma siyasa yanzu su yan APC Kano, ko in ce yan hannun hagu kamar yadda kowa ya fi sanin su da shi, sun maida siyasa kotu. Kuma wannan suna tsoron a ce ga abin da a tafi wurin talakawa. Kuma dai zaɓe a hannun talaka yake, ko ba daɗe ko ba jima, nan da shekara 2.5 sai an ƙara komawa hannun talakan can da suka azabtar da shi babu ruwan sha shekara 8 suna gwamnati a Kano. Yanzu a Najeriya nan taliya ɗin nan da ake sayar da 150, naira 80 take da 120. Yanzu naira kusan 1000 take, naira 50 za a baka canji, wata ma dubu da wani abu, taliya guda ɗaya wanda kai kaɗai za ka iya cinye ta, Malam Umar. Manja 200 ne, 180 kwalbar manja, amma ana sai da ita a nan garin, na aika da naira 1,900. Manja ana magana, man gyaɗa ana magana 2,500. Man fetur sun karɓi mulki na naira 87, yanzu sun mai da shi naira 1,200. Waɗannan mutanen za su karɓi sakamakonsu a hannun hagu in Allah ya yarda, Malam Umar.
A 2020.
A 2027. Ba ma sai sun ci mulkin ba ne za su riƙa takama da kotu, tunda sun gane kotunan sun karya masu yanci, Sun karya masu martaba da daraja. Da ana kallon kotu ce tudun mun tsira, amma yanzu kotu take ruguza future din mutane. Malam Umar, yanzu ka tafi kotu.
Amma Kotun nan dole NNPP ta yi alfahari da ita, tunda za a ce ita ce ta tabbatar da nasarar.
Ai ta tabbatar da nasarar kotu ne.
Yusuf. To amma yanzu me yasa wannan hukuncin ya zama daban?
ita kotu ta kare mutuncinta ne. Ai mutanen Kano da Ta kare mutuncin kanta da kanta.
Ta kare mutuncin.
Su mutanen Kano Abba Kabir suka zaɓa, haka kuma zaɓe ta tabbatar. Jami'an tsaro sun tabbatar da haka, wakilan ƙasashen duniya da suke sa ido a harkar zaɓe sun tabbatar. Duk masu harka da al'umma, abin da shafa harkar jihar Kano, sun san mutanen Kano sun zaɓi Abba Kabir Yusuf. So da haka kotu ta ɗaya ta shirita, na faɗa maka a nan gidan tibin za a gyara. Aka je kotu ta biyu, ta gaba ta baya, a baki ta ce Gawuna, a rubuce ta ce Abba Kabir Yusuf. Aka tafi kotun Supreme Court, raba gaddama, ta ce abin da mutanen Kano suka zaɓa shine mafi, shine na daidai, ƙuri'un nan masu kyau ne, kuma Abba jam'iyya ke da halaccin cewa wani ne ɗanta, wani ba ɗanta ba. Saboda haka jam'iyyar NPP ta ce Ba wani daga waje ba.
Ba wani daga waje ba.
Dama kuma na gaya maka wannan abin, duka dokokin ƙasa sun yi tanaji kan Abba Kabir Yusuf. In ka canja Abba, to ka ruguza constitution da doka ta Najeriya. In ka canja Abba, ka ruguza yanci na zaɓen shugaba a Najeriya. Saboda aka bar wannan dama an ba abin da yadda yake. Kamar kai ne Malam Umar, sai wani zo ce maka Malam Umar Gombe, a can na kai, dama ne kai ne, amma ya kira ka da wani sunan fa daban. To haka abin da aka yi a Kano kenan. Dama Abba ne gwamna, Abba aka zaɓa, saboda haka shi ya tabbata. Dama kuma gaskiya tana nasara, ko in za a yi karo 10, ƙarya ta ci nasara sau tara, to karan ƙarshen Allah zai ɗora gaskiya akan ƙarya. Saboda duka abin da kake gani yana faruwa ɗinnan, ƙarƙashin ikon Allah ke wanzuwa. Saboda haka mun gode Allah da abin da ya faru. Saboda haka mu kotu in ta zo da adalci, shi yasa ka san aka yi kotu hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku, Malam Umar, ai lissafi ne. An san cewa za a iya shiga a fita a bada wannan abu na goro a canza hukunci, sai aka yi babbar kotu tsakiya don ta gyara. In ta ɗaya da ta biyu bata gyara ba, babba a can sama ta kalli me aka yi a na ɗaya na biyu, da an zo sai ta gyara. Saboda haka duk wannan abubuwan da ake yi na maganar jam'iyya a jihar Abia, ta ce wai Boniface Aniebonam shine shugaban jam'iyya. Dama shi jam'iyyar NNPP ba mai musu akan haka.
To me yasa ba za a mayar wa mai haƙƙi haƙƙinsa?
To dama jam'iyya kayan waye ne? Yanzu da ka kafa Kaftan TV, ka kafa shi ne dan kai kaɗai ke tafi da a ciki ko dan al'umma?
Ba zai yi ba.
Da jami'an tsaro da sarakuna da 'yan kasuwa da 'yan siyasa da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ba don haka ake kafa labarai ba, don ta wayar da kan al'umma, ta kawo ci gaban ƙasa. To sai ka kafa jam'iyya kamar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wanda 'yan siyasa mutum biyu a yau ɗin ta Najeriya kashi ɗaya ne. Duk ɗan Najeriya da kake gani, daga wanda ya amince a gyara ƙasa, Kwankwasiya, ɓangaren Kwankwasiya kenan, wanda kuma ya amince a sai da man fetur ₦1000 shine ɓangare ɗaya. Su ne 'yan hannun hagu, Malam Umar.
To amma yanzu idan
So da ka to in ka kalli wannan abin, sai ka kalli cewa ai yawan mutane
shi ne kasuwa.
Ka yarda da wani, Malam Umar?
Ya, sosai.
Saboda haka to jam'iyyar NNPP kai ma baka santa ba sai da Kwankwaso ya shiga.
Gaskiya.
Ba a taɓa kan to. Saboda haka mutane suna so su ba kansu wahala ne, amma dai mun gode Allah, hukumar zaɓe ta zaman kanta INEC, ita take ƙarƙashin gudanarwa ta ake yin NEC meeting na jam'iyya, kowane jam'iyya a Najeriya, domin ita INEC ba ta da abokanan aiki sai jam'iyyu, jam'iyyu ba su da abokanan aiki sai INEC, hukumar zaɓe ta ƙasa. Saboda haka to a NEC meeting ne NNPP ta kawo complaint din cewa sakamakon abin da ta rasa zaɓen shugaban ƙasa, logon ta yi bishi bishi, ba a gani, ba sunan jam'iyya a jikin shi. Ta rubuta ma INEC ƙorafi, INEC ta bata dama ta sauya logo, ta sauya "Education for all", ilimi ga kowa, shine taken jam'iyyar.
Aka canza kayan marmari.
Aka canza kayan marmari, aka sa mata littafi da jan hula ta 'yan jami'a, aka yi mata logo fari da ja da fari da ja. Jajircewa, farin ciki shine taken abin nan din. Saboda nan ga ja jajircewa, farin kuma ai farin ciki ne. Saboda haka, Malam Umar, sai aka tabbatar da wannan sauyi, kuma aina ta karɓa. Zaben da za a yi ɗin nan haka wanda state wanda za a yi wanda ɗin nan kwanan nan da wanda za a yi a nan bara, dukan shi mai littafi ne. Amma sai suka tafi suka kai kara, suka haɗa kai da bara gurbi, waɗansu bara gurbi a cikin jam'iyyar NPP suka haɗa kai da 'yan jam'iyya mai mulki ta APC, suke sponsor ɗin, suke ba su kuɗaɗe, suke kai ƙara kotu, suna ta sayan alƙalai. Saboda ka san duk abin da ka sani a duniya akwai masu kyau, akwai marasa kyau. Duk wani bara gurbin alƙali na kasuwa yake ci. Amma mun tabbata abin da ya faru ga future ta mutanen Kano aka tabbatar da ita. To wannan ma ko sun gudu, to ba za su tsira ba. Ka san in ji Bahaushe, gudun da babu tsira, tsayuwa ta fi shi. Da ma sun haƙura sun sallama Allah.
Harkar mulki Allah ke badawa. An nema, sun nema, ba su yi laifi ba, amma samu Allah ya ba Kwankwasiya. Jam'iyyar NNPP kuma suna ta ganin ai tarihi ne shiga mu jam'iyyar NNPP. Malam Umar, sun kama duk jam'iyyun nan kar mu shiga. Allah ya danka ma Kwankwaso jam'iyyar NNPP, ya mata structure, ya shugabancinta. Saboda haka ni na yadda na gamsu cewa waɗannan mutanen wannan da suke yi suna ƙara ɗaukaka martaba Kwankwasiya ne, suna ƙara ɗaga martabar jam'iyyar NNPP, domin ta shiga lungu da sako na newspaper. Yanzu headline news, kaga yanzu da a ƙura shugaban ƙasa ai Labour ta fi NNPP, amma a jam'iyyar adawa fa, kafin a ce Labour sau ɗaya an ce Kwankwasiya, saboda ta kama babbar jiha a arewacin Najeriya. Sanata da zaratan sanatoci irin Abdurrahman Kawu Sumaila da Sanata Rufa'i Sani Hanga da yan sun tarayyar muga sunan har da a jihar Jigawa, ga yan sun jihohi nan a jihohin Najeriya, ba iya jihar Kano ba. Saboda wannan jam'iyyar sai dai mu ce alasan barka, ta kawo, ta kafa tarihin da ba a samu jam'iyyar da ta zo a lokaci guda ta karɓi da madafin iko kuma ta shiga kanin labarai a Najeriya kamar jam'iyyar NNPP ba.
Amma yanzu idan ta je ta dawo, watakila take neman ta lalace, akwai yiwuwar Kwankwasiya ta sauya jam'iyya?
Ina.
Kuma ta
Ai in ka ce NNPP ka ce Kwankwasiya, abu ɗaya kenan. Ai an riga su. Wato mutane ba za su gane abin yanzu yanzu ba, saboda roman baka ake so a yi, so ake a bata gaskiya. Wato ka san shi mutumin da ya lalace so ke ga bata mai kyau, saboda kar a fahimci mai kyau, saboda mutane sun gane mai kyau, shi ya gama cin kasuwa. To kuma ko bar ɗaya ko ba jima, abubuwan da APC take ma 'yan Najeriya tsawon shekara 9 ɗin nan, an shiga shekara 10 marasa daɗi masu takaici, za a yanke masu hukuncin da kaga sun lalata harkokin kasuwanci a ƙasar nan, sun lalata harkokin siyasa gaba ɗaya a ƙasar nan. In ka faɗi magana ba za a yadda ba, saboda sun faɗa za su mai da taliya kaza, sun hau ta ninninka. Shinkafa da ana magana ta kai 20,000, kamar an yi sabo, daga 7,500, 8,000. Yanzu ana magana shinkafa 100,000 da wani abu. Ni ma san farashin ta, Malam Umar. Ka san mu yanzu ban san farashin shinkafa a kasuwa ba.
Saboda me?
Ta gagara. Saboda haka, Malam Umar, ina gaya mutane cewa sun lalata harkar siyasa, sun lalata harkokin shari'a, sun lalata harkokin kasuwanci. An shiga harkar gona an lalata ta, domin taki a kasuwa baka san nawa zaka saye shi ba. Saboda haka, Malam Umar, sun lalata daraja da takardun naira. Duk wata takardar naira ta zama kamar takardar yayi. Ga kuɗin ba a samu, in ka samu kuɗin, abin da zaka saya Bai ka taka karya karya ba.
bai taka kara.
Saboda haka wannan dambarwa ana ta jefa mana yan jaridu, ina kira, ina ɗauka wannan damar su gane ba a jefa dambarwa a cikin jam'iyyar NNPP ba, babu ita.
Ba dambarwa.
Amma an jefa su masu wannan kalmar yan APC, to sun jefa ma yan Najeriya dambarwa ne. Dan Najeriya bai san daga ina yake, bai san inda ya dosa ba. Ba su da tanaji ko na musamman ko misƙal zaratan a kansa ga sun ceto dan Najeriya daga wannan halin. Ko da ke dama zaka ceto abin da kai ka dalmiya shi. Muna cikin ƙoshi, muna cikin abubuwa da za a ce an gode. Darajar naira ta fi darajojin kuɗaɗe da yawa a ƙasashen duniya, amma yanzu an bar mu a baya. In ka ɗauki darajojin harkokin tsaro da zaman lafiya, da ka iya cewa jiha ɗaya ne, jiha biyu, jiha uku, amma yanzu duk ƙasar da zaka tafi dai a maka addu'a Allah saka. Ba wai ba addu'a ta azdan ba, da fa zaka tafi, Malam Umar, ko ƙarfe 1 dare ne, sai dai maka addu'a ta tsarewa ta mota. Amma yanzu a da ba ma ta mota, a zuciyar jama'a an maka addu'a ka sauka lafiya, ba ta ƙarfe ba ne, ta irin kar ka zama nama ne a daji. Duk duniyan nan ƙarni na 21 ba ƙasar da ta zama tsaro ya ruguje ya lalace, ana kama ɗan ƙasa ana karɓar kuɗin fansa. Sau da haka dambarwa a jam'iyyar NNPP babu ita. Dr. Ahmed Ajuji daga jihar Adamawa shine national chairman. Dr. Dafo Olayekun shine national secretary. Abacha national NLO. Ambassador Muhammad Awal Dan Sadau national youth leader, da Mustapha Alkasan Dan Hajiya national welfare. Duka irin waɗannan su ne. Ladifo Johnson national auditor, yanzu ma ya zama national wannan PRO, national police secretary. So da haka waɗannan shugabanci na jam'iyya na ƙasa su ɗin ne dai suke shugabanni na ƙasa, haka na jihohi, haka na local government. Jam'iyyar NNPP ƙwaya ɗaya ce. Wanda suke cewa akwai dambarwa su ne suke cikin dambarwa, su suka saka 'yan Najeriya cikin dambarwa. Amma ina tabbatar maka wannan jam'iyyar, 'yan Najeriya su shirya, tana nan za ta farfado daga wannan maganganun da mutane suke yadawa a kanta. Za ta gyagije ta girgije in Allah yadda, ta karɓi shugabancin Najeriya kamar da ta kama Kano. Dama step 1 ne, Kano ce step 1 ɗinmu, dama mun kama. In Allah ya yarda step 2 ɗin kuma ƙasa.
kuma ita ce Lokaci dai Shine alkali, nan gaba za mu ga abin da wai rana ba ta ƙarya.
Dama Kano Kano Najeriya ce.
Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da ka bamu a cikin wannan shiri. To, masu kallon mu duka duka anan za mu gintse shirin mu kuma dasa aya. A madadin bakon namu na yau, wato Honorable Sanusi Mustapha Ɗan Alhaji, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i, da Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Jackson da kuma Aminu suka sada mu da ku. Ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu a makon gobe don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Masalam.